Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi wanda ni Fatima Rabi Gwadabe zan gabatar muku a wannan lokaci. A wannan shirin dai, kamar yadda muka nuna muku a shirinmu da ya gabata, mun yi katar ɗauko muku jihar Kogi, wanda yau za mu ɗauko muku ɗaya daga cikin girkin su na gargajiya don mu yi tare da ku. Ita wannan jiha ta Kogi, capital city ɗinta shine garin Lokoja, kuma tana ɗauke da ƙabilu da yare daban-daban kamar su Ibira, Igala, Ikun da dai sauransu. Har ila yau kuma ta ɓangaren kasuwanci su ma suna yin kiwo, kasuwanci, noma da dai sauransu. Yanzu dai masu kallon mu, abinda za mu kawo muku ɗaya daga cikin abinci ne na gargajiya na ƙabilar Ibira, wanda kuma a yau tare da ni don gabatar muku da wannan shirin mun yi muku shi ma dai wani babban kamu, babban bakuwa ce. Ina farin cikin gabatar muku da Fatima Ibrahim, wadda aka fi sani da Fauziya a cikin shirin Zaɓi Biyu. Fauziya ko Fatima?
Fauziya.
Kowanne? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. To, masu kallon mu, da yadda kuke gani, abinda za mu fara muku yanzu ita ce miyar agushi. Kafin fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi sakwara, ana buƙatar doya. To, Fauziya ko Fatima? Na fi son in kira ki Fatima saboda ke takwara ta ce.
To, no.
Amma dai Fauziyan shi ma dai kowanne ne. Yanzu ya za a fara haɗa ita wannan miya ta agushi?
Kowanne dai. Za mu fara soya manmu ne.
Okay.
Sannan mu sa albasa kaɗan amma ba da yawa ba.
Okay. Bari in matso miki da ƙaramin cokali da babba.
Okay.
In ke saboda ɗiban wani abu.
Za mu bari ta ɗan soyu.
Eh.
To kafin dai ya soyu, za mu kwaɓa egusin mu yanzu.
To fa. Ga spoon nan.
How many gwangwani nawa ne egusin?
Gaskiya ban, sai dai maybe bikin tata.
Okay.
Ban Ban auna shi ba gaskiya.
Auna ba.
Kawai in yayi ki ce min yayi.
Okay.
Ko mu juye shi duka?
Hakan yayi.
Okay. In baki ruwa kenan. Ga shi ke zaki zuba da kanki saboda kan na je na yi.
Ruwa za a sa ɗan kaɗan ba da yawa ba. Kai yayi kauri kuma kai yayi ruwa.
Tsaka-tsaki kenan za a kwaɓa shi.
Eh.
Kuma na ga yadda kike ta kwaɓa shi, ba a son a ga wani irin kamar ya duddunƙule haka, ba a son a ga wani gudaji a jikin shi.
Eh, kai ya dunƙule. Sai ya kwaɓu ya yi laushi sosai.
Bari in ɗan juya miki wannan. Kin ga man ya fara zafi. Kuma in ce ya ma yi zafi gaskiya.
Eh, za mu zuba daddawan mu yanzu. Sai mu sa kayan miya.
Wato kin ga ita wannan in ka tanadi komai ba ruwanka da wai a jira wannan a jira wannan.
A'a.
Kusan komai a lokaci guda ake sa shi.
Baya daɗewa ma ai akan wuta sosai. Za mu bari ya ɗan soyu kaɗan.
Sai mu ɗora kenan mu ci gaba.
Eh.
Na ga baki rufe ba. A'a, ba a rufewa ne ko kuma yaya?
Ba sai an rufe ba Kowanne dai zaka iya rufewa kuma zaka iya barin shi a buɗe.
Eh. Masha Allah.
Kayan miya sai soyuwa yake yi.
Eh, yanzu za mu sa spice ɗinmu. Kan mu sa da yawa tunda already akwai ruwan nama.
Eh, kuma ga nama.
Crayfish.
In kana so za ka iya sa shi a guda-gudan shi ko kuma dole sai ka mai da shi powder?
Crayfish ɗin?
Eh.
A wasu suna sawa guda-guda.
Eh.
Ba lallai sai yanda ka ga dama. To yanzu sai mu yanka, mu sa egusin a ciki yanzu.
Agushin mu a ciki. To zai me yasa kika kwaɓa shi kuma kike sa shi a haka a guda-gudan shi?
Eh, wasu suna sawa da ruwa, zaki ga an zuba shi a haka.
Eh.
Amma a haka kamar sai ya fi, ana so ya ɗan yi gudajen nan, zaki ga egusin yana ɗan yin gudaje.
Ya ɗan duddunƙule ɗin nan.
Kamar ƙwai. Eh.
Ok, shine zaki ga gaba ɗaya ta koma, wani lokacin zaki ga maimakon ka ga irin alamun kayan miya sai dai ka ga alamun agushin.
Yauwa, Egusin kawai.
Eh.
Za mu bari ta ɗan soyu, yanzu sai a rufe ta.
An zo gurin rufewan kenan da nake so na ga an yi.
Eh.
Tsawon kamar minti nawa ya kamata ka bar agushin ya dahu?
Yanzu za mu bar shi kamar ko minti 2 ne ma yayi, sannan sai mu sa sauran kayan miya. Sai a ƙara dafa shi, eh.
Ma ɗaukan wani lokaci kenan. Gaskiya masu kallo, yadda kuke gani wannan miya agushi ba wahala kenan.
Ba shi da wahala.
Nan da nan kawai a sauƙaƙe za ka yi abinka.
Eh.
Masha Allah. Fauziya, ni fa na ji kamar yau wa ƙanshin, masha Allah.
Can. Bara mu ƙara dubawa yanzu. Yawwa, yanzu ya soyu sosai.
Eh, me za mu zuba to yanzu?
Yanzu za mu zuba ruwan nama yanzu.
To, bismillah.
Kar in sa duka kar yayi yawa.
Wato dabarar kenan, kin ga ka soya shi a duddunƙule ya kama jikin shi.
Ya kama jiki sosai.
In ka zuba ruwa kin ga ba zai zo ya zama yana bin ruwan abin nan ɗin ba.
Sosai.
Masha Allah. Bayan ruwan nama yanzu sai me za mu zuba?
Zan ɗan ƙara saboda yayi kauri.
Ai in kika juye shi ma zan so ki juye shi ma gaba ɗaya.
A hankali ai kar ya je yayi ruwa-ruwa ne da yawa.
Eh.
So kana yi kana ɗan juyawa.
Kuma dai dama gaskiya miyar agushi ba a son a ga cewa ta yi irin wannan ruwan.
Ruwa, yeah. Still dai kamar zan juya ta.
A'a, to ai. Masha Allah.
Yau yanzu sai mu zuba naman mu. Muna da ganda.
Ga naman mu shi ma.
Ga nama.
Ga kuma busasshen kifi. Fauziya, don Allah juya naman nan to. Yauwa.
Ga busasshen kifin mu.
So yanzu kenan su ma za mu juya su ne sai a rufe su su zama Eh, su turara kenan.
Za mu bari ya ɗan yi steaming, eh. Eh. Amma kamar zan ɗan ƙara ruwa.
Masha Allah.
Yawwa. To sai mu bari ya ɗan yi steaming.
Kamar tsawon minti nawa?
Minti 2.
Shikenan an gama shi. Masha Allah. Fauziya, minti 2 ya cika.
Yeah. Eh, yayi. Bari mu duba yanzu.
Kuma kin ga a minti 2 nan na yi karambani. Ba dai karambani ne ba, rage aiki ne. Na ɗora wata tukunyar na abin da za mu yi gaba.
Okay. Doyan mu ba? Ok, nan muna da ugu leaf za mu zuba. Ga alayyahu.
Masha Allah.
Ga uziza leaf. Amma shi wannan ba dole ba ne ba, wasu sukan sa ganye ɗaya kawai.
Eh, ai kin ga inda ma suka ga an saka ɗan kaɗan?
Eh.
In kana da shi ka saka kuma in kana so.
Yanzu kusan daga haka ai ma za a iya cewa an gama abin nan ɗin ko?
Eh, ganyen da za mu bari ya ɗan yi steaming.
Tunda na ga kusan komai. Eh, tunda ba a ci shi ɗanye ba.
Eh.
To bari mu je mu ɗan huta. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin na daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tasha Arewa 24, inda a yau muna tare da Fatima Ibrahim, ko kuma in ce Fauziya ta Zaɓi Biyu, inda a kashi na farko ta gabatar mana da miyar agushi. Yanzu kuma abu na gaba da za mu yi ita ce sakwara, pounded yam kenan. Masu kallon mu, kafin mu fara haɗa ta, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi ta. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi miyar egusi: ana buƙatar garin egusi, kayan miya, manja, iru, crayfish, ɗanɗano, gishiri, ganda, busasshen kifi, nama, uziza leaves, ganyen ugu da kuma ganyen alayyahu. To, yadda dai muka faɗa, wannan ɗaya daga cikin abincin gargajiya ne na mutanen jihar Kogi kuma na ƙabilar Ibira. Don haka yanzu Fauziya, an gama agushi. Ya za a fara haɗa ita?
Yanzu already muna da doyan mu a nan ma ta dahu.
Bata dai mutu duka ba. Na tunanin ko mu fara da wannan ko? Kar mu cika Yawa.
yayi yawa ba.
Masha Allah.
Wannan yayi ba?
Eh, ai kin ga kar ya zo yayi yawa, bai ba mu abin da muke so ba. An ce dai abincin gargajiya, amma dai gargajiyan ma daman tana tafiya da zamani ai.
Abin da zan ce kenan. Na ɗakin kuma ya fi daɗi ba?
Eh to, amma kuma yanzu kin ga aure an ɗan fi son sauƙi. Ko kin iya daka sakwara? To, masu kallon ni ma ban iya ba. To balle kuma ga ke. Amma kin ga sauƙin ta, za mu muna buƙatar zaki ga kamar ta abin nan ya yake da suna ta daka.
Eh.
Me yasa ake dan saka mata ruwa a ciki?
Saboda kama wanda zai yi, kuma wani zubin zaki ga yayi tauri.
Eh.
So ana so ya ɗan yi laushi kaɗan.
To bari mu gwada wannan mu ga.
Ya danganta dai actually da doya.
Eh.
Yeah.
Yawai sai yake rawa. Fazila, na mana na tsakiyar nan muga ko kamar yawwa. Ɗan tsaya mu ga. Masha Allah, kin gani masu kallo suke gani, amma kamar sai mu ɗan ƙara ta ko?
Eh, sai an ƙara yi gaskiya.
Amma sai yake mun kamar mu ɗan saka ruwan ko mu bar shi haka.
Shine bari in duba ga. A'a. Kan mu sa ruwa.
Mu duk ɗan ƙara juya ta.
Eh, mu juya.
Masha Allah. Masu kallo, ni dai ban ce kar a ringa ta turmi ba. Amma dai sauƙi kowa aikin ga yana ɗan son jikin shi.
Yayi.
Ta ni dai wannan kin ga alamu ne na yayi. I think mu fara da wannan ko?
Eh.
Masha Allah. Kuma dai kin ga mun yi sa'a da danƙonta.
Eh.
A yanda ma ake ɗago ta haka gashi nan. Gaskiya anya ko ba ni zan yi ɗanɗana ba. Saboda aikin ga fara tas da ita.
Doyan mai kyau ba.
Eh. To ina tunanin a leda za mu saka ta ko a muna da cling film?
A kwashe wannan ba? Eh, a sa a leda ya fi.
Da wanne za mu fara gwadawa?
Eh, muyi da cling film ɗin.
Kamar haka ko?
Yauwa. Wannan zan yanka shi.
Masha Allah.
Ko in yi da wani spoon?
Ta yi danƙo ko in baki wannan?
Eh, tayi danƙo da yawa gaskiya.
Dama fa ganin wancan mun saka masa mai ne yasa na ɗauko wannan. Masha Allah.
Za mu ɗan ƙara ta?
Eh, bari in ƙara.
Ba na so na yanke ne ya zo ya zama cewa ya yi kaɗan. Kuma dai kamar abin da nake gudun ne ya faru fa.
Ya yi kaɗan ba?
Eh, amma na ɗan mishi haka. Wannan dai bata dai bada ɗan shape ɗin da zaki gani ɗan cute ɗin nan mai ɗan kyau ba. Amma dai kuma kin ga a haka?
Ya yi smooth sosai.
Ya yi, eh. Bari in ɗauke miki wannan saboda taɓa ruwa. A to kin ga a wannan biyu muka samu kenan.
Biyu muka samu.
Manya. Masha Allah. Fauziya, zuba wannan ragowa a bayan fage ma ƙarasa ta. Ba mu saka abin nan ɗin ba ba?
Mixer ɗin.
To ni dai bari a je a huta. Ita wannan kamar gaba ɗaya za ta shige ko?
Eh, duka zai yi.
To bari in je in sallama masu kallo. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yanda pounded yam ɗinmu, wato sakwara, da kuma da ku teburin ɗanɗane. Ga dai pounded yam ɗinmu, sakwara kenan, ga kuma miyar agushi. Fauziya, so nake yau mai ɗanɗanon ɗan ja mata rai. Da Hausa muna cewa agushi. Egusi ake cewa ko?
Egusi.
Egusi, egusi. To miyar agushi ko miyar egusi dai ga ta nan. Peace. Kin wanke hannunki?
Very clean, na wanke.
Loma nawa zaki?
Two.
Two? Masu kallo ta ce biyu.
Okay.
Wasu kin gani take wani lumshe ido?
Ya yi daɗi.
Loma biyu kika ce zaki, ki cinye wannan ki ƙara ɗaya tukunna.
It's very, very sweet. Ya yi daɗi.
Maki nawa zaki iya ba Fauziya?
10 over 10.
Wow. What of me?
Thank you.
What of me? That help her cook.
10 over 10.
Do the cooking.
Kin yi ƙoƙari.
Masu kallo, Peace. Kin ga da wannan, da wannan zan ƙara miki gaba ɗaya.
Na gode. Thank you very much.
To yanzu kafin ki tafi, masu kallon mu, da haka kuma za mu faɗa ɓangaren mu na Fatima's Moment, zan kuma mu ga wannan karan wace jiha za mu ɗauko muku a cikin shirin namu na Akushi da Rufi. Masu kallon mu, mun shigo mun zo gurin wato ɓangaren mu na Fatima's Moment, kuma bisa al'ada muna ɗauko muku jiha ta gaba da za mu wakilta. Fauziya, kafin baki dama, kin san wani abu? Ke ce za ki rufe mana wannan shekarar.
Okay.
Daga ke za mu faɗa 2026 insha Allah.
Insha Allah.
Da haka yanzu ki ɗauko mana mai rabo mu gani kuma wace jiha za mu ɗauko. A'a. Fauziya, ai tun da kika yi ɗayan nan babu ƙari.
Ba komai a ciki.
Ina taya ki murna. Wannan yana nuna cewa 2026 insha Allah za a zo da sabon salo. Da ke muka rufe shekarar gaba ɗaya.
Thank you.
To masha Allah, Fauziya, A yi sallama da masu kallo.
Na gode sosai. Insha Allah. Thank you. Bye. Na gode.
Ki musu sallama.
Masu kallo.
Tam, ki musu sallama a yaren Ibira. Ko thank you ɗin da na gode masu kallo ce ki faɗe ta.
Da Ibira?
Eh.
Avo. Ajijo.
Me kenan?
Shikenan.
To me kika ce?
Thank you, Sai anjima.
Ok, to masu kallon mu, ni ma avo ajijo ko na faɗa daidai kenan. To.
Masu kallon mu, a madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Fatima Ibrahim, wato Fauziya ta Zaɓi Biyu, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma mun haɗu da ku a shekarar 2026 insha Allah. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Kuma kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. Bari ga ko ina da cling film, zai fi kyau a cling film, in babu kuma mu sa leda. Ta isa kuwa?
Zai yi malmala nawa?
Bari dai mu ga.
Kamar uku ko huɗu.
Kamar uku?
Uku.
In zai yi fine wannan, in ba zai isa ba sai mu sa leda. Me nake so kuma in ɗauko ne? Eh, mu ma muna jiran doya ne. In ta yi kawai ki kashe ta.
Wannan alayyan ganyen ba
Ganyen, eh, musamman ugu.
Yarinyar ce tana kama da Safiya. Asalin gama, eh, asalin barauniya. Ni da na kalla daga farko na kalli misali ina kamar ita wancan yarinyar ne.
Tana kama da Safiya ko tana kama da Fauziya?
Body language ɗinsu da yanayin wani duk ɗaya.
Okay.
Mutum kuma yi ƙasa da yawa.
To, bari a ɗan haka za ki mata.
Yawa.
Wato ɗazu da yake ba jira nake ba. Ina sa kafin na yi mai doyar ta dahu.
Yasa babban tukunya da yake.
Eh, kuma dai ba ta da yawa gaskiya ta ɗazu.
Wannan ruwan zafi ka abu nan ne.
Wannan ma ruwan zafin ne.
Eh, Tinubu, Tinubu.
A State and Capital ɗin? Lallai fa Tinubu, Tinubu.
Kai, Taraba yake ido.
Taraba ya Jalingo, Jalingo.
Fatima, are you ready ya dawo?
No.
Thank God ba mu sa wannan bitter leaf ɗin ba ko.
Ɗacin abin ya ɗan fita ko?
Ina ɗan jin shi kaɗan.
Eh. Ai ko dai gara da ba mu sa ba.
Me ne yare? Da wani yare?
Yayi.
Oiza. Yana ɗan ɗacin yana fitowa?
Ba kuma sosai ba, amma yayi.
Ohunene.
Wannan ma da muka yi Omeza.
Ohunene.
Na?
Dogo, Omeza dogo.
Okay. Eh.
Ai, kar ka so in yi maka. Na rantse da Allah akwai wani malami da yake ba.
Karin kuma yayi ko kwa ƙarin ruwa?
Yayi.
Yayi ko?
Ai kin san in ta yi ruwa da yawa? Dama ka ɗan ji ta da ɗan tauri-taurin nan nata.